To Jibrilu dattijo ne, dattijo ne Jibrilu, tun ba duniya Allah ya ƙirƙire shi, dattijon mala'ika ne, amma an ka gan shi tamkar matashi yake. Ka san su mala'iku ba sa tsufa, inda Allah ya ƙera su a haka suke, ba tsufa ko kaɗan. Jibril sai ya kama gashin kansa, sai ya ɗauke cak, sai ya sauke shi a daji, ba fadawan, ba dawakan, ba waziran. Sai ce to waccan aljanna da kake tunanin wai ka ƙera ta, Allah ne ya turo ni ma na rinka sarrafa wasu abubuwan a ciki, ko ba za ka shiga cikinta ba mutuƙar baka yarda da Allah ba. Kaga ba dan kafiri kafiri ba ne, har ma aka baka tayin musulunci, ai sai ya karɓa. Sai ce shi ba zai karɓa ba, kuma waccan aljanna sai an shiga cikinta. Jibril ce yanzu ba a daji kake, kana da wata fawa a nan? Sai ce ina da ita. Sai Jibril ya kumbura, sai ya fito a siffarsa ta Jibrilu, sai ya faɗi suma. Kuma wai Allah ne fa ya faɗi suma. Gani? Ya ga siffa can wajen awa 3 ko 4 sai farko. Sai Jibril ce yaya, kaga dai ɗazu abin da na zama ko? Ice na gani. Ice to irin sa zan ta zame maka haka mutu, in dai baka yarda da Allah gaskiya ba. Sai ce to ka haɗa ni da Allah, ni da shi mu gana. Sai ce ai baka isa ba, ka zama bawan Allah ba sai shi Allah nan baya buƙatar ka gan shi, kawai imani yake buƙata, ka yarda da shi kawai. Amma sai ka gan shi ne baka isa ba, kai ka yi tsararo, ni ne tsararo. Zai kama jikin Jibril, Jibril iddaket da fuffuke, sai fulla fulla jiz'i jiz'in. Sai Allah ce je ka busa ta ta zama ƙura da abun da yake ciki da shukokin da matan da waziran. Allah ce busa ta Jibrilu, kana busa ta sai a doke ta, shikenan magana ta kare. Jibrilu ize ko i wata busa da i busa sai suka rinka zama kamar ƙura ƙura. Allah ya baje ta aka kisfi ɗinta, shikenan magana ta kare. Annabi Muhammadu ya ce to Allah gaskiya shi yake wannan. Shi sa duk wani wanda zai ce kaza ya ce kaza, a'a, in Allah ya kama shi baya kuɓuta. Allah ka tsare mu. To shi aljanna Allah wacce yake ta siffata wannan, ita madawwamiya ce. Na'am.
ومن دونهما جنتان.
Wa min dunihima, Allah ya ce bayan wa'ancan kuma abubuwa, jannatan, akwai ƙoramomi da Allah ya ƙirƙiro aljannan iri biyu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To ku da wani abu ne kuke ƙaryata bayan Allah ya ce ina kashewa, ina rayawa, ina da aljanna, ina da wuta, akwai hisabi, akwai siraɗi, duka gaskiya ne. Shi kuma Allah gaskiya ne. Shi Allah in har sai ka san shi ƙararraga shi, sai dai ka zama kafiri, ba za ka san shi ba. Wani ilimi bai zo da siffa Allah ga tsuransa yadda Allah yake ba. Wannan ije ga Allah shine Annabi Muhammadu. Shi kuma da aka tambaye ce ai siffar ba za ta siffatu ba, siffar ba za ta siffatu, amma ya je ya ga Allah a tinkin Allah, a tsuran Allah igan shi. Duk wanda zai ga Allah sai ko waliyai sufaye da suke wusuli da Allah, ba wusuli suke irin wannan kai kwakwalwarka ta san, da ruhi ne, da ruhi suke yi, ba da jismiya ba. Jismiya zaka narke ka zama ba kai ba. Annabi Musa ba narke su ma yi ba, annabin Allah ne mai zance da Allah. Wannan Allah ya ce mai ya Musa laysa baini wa bainaka tarjuman basharun wala malakun. Musa, tsakanin da kai ba tafinta, ka ce Allahu in ce na'am, ka faɗa an gaya ma ya Musa. Amma da ya nemi ga Allah me yayi? Su ma yayi fa kharra Musa sa'iqa, haka Allah ya ce, yi tsalle faɗi su ma, shikenan magana ta kare. To yasa su ma sufaye suna ganin Allah ne a ruhi, a jiki jismiya haka ba ta ganin Allah. Kuma shi ma kan su gan shi a ruhin ma sai an tankaɗe su, an tace su, an tankaɗe, tsoron Allah ya ratsa ka, ya ratsa ka. Sannan fa ake yi. A jikinka akwai kalbu, akwai fu'adu, akwai nafsu, akwai lubbu, akwai jasadu, akwai ruhu. Wa'annan guda shidan sai an tace su, an tsarkake masu, hatta kai jinka i zama jin Allah ne, kamar inda Annabi Muhammad ya faɗa a hadisul qudsi, kowa ya san hadisin. In ka riko Allah ne ya riko, in kai tafiya shi yayi, in kai magana shi yayi, kowa ya san wannan hadisin. To fa kanka kai wannan matakin sai ka bi wa'annan da na lissafa guda shidan sun samu tsarki. Saboda ita kalbu ita za ta yi barna, yi saɓan Allah, ko za ka yi nadama yi, ba ta iya karɓar Allah. Fu'adu ba ta karɓa, tumbuɗin jini take.
Wacce take karɓa? Nafsu da ruhu su suke karɓa a jikinka. Shi yasa idan kai bacci, kana bacci sai kullun idan ka kwance, sai kurwar ka wuf sai ta fita. Tana fita sai ta je ta gano ma mai kyau da mara kyau. Ayan ka ga mai bacci za a gan shi gashi in yi ai ba mutuwa yake ta mutuwa ba, a za ga ina numfashi na komai, amma tun da kurwa ta fita ya zama ba shi ba ne. Kana taɓa shi, ita kuma kurwa ta fi zuciya gudu, kuma a jikin zuciya aka kara ta haka. Kana baccin sai ta walƙa, sai ta kewaya ma duniya, ta je inda baka zaton ta gano maka, ta gano shari ko ta gano alhairi. Amma da an taɓa ka ka wuf sai ta dawo, sai koma inda sai ka ji ka farka. Kuma in kai mafarki sai ta baka labarin mafarkin. In mai mantuwa ne kai sai ga ka manta, na riƙe na manta, haka za ka tafi. In mai riƙewa ne kai sai ka ji mafarkin tartar, sai ka je ka samu mai fassara ta'abir ru'ya sai fassara maka. Tunda shi mafarki annabi ya ce yankin annabta ne kaso 60 daga cikin 100. In kai shi ana buƙata ka je a fassara maka shi, kuma a fassara ma wanda zai fassara ma kuma ya san ya iya. Kar ka je ka faɗa i tura ka a shirme a mafarkin. To ka ji dalili. Na'am. A cikin aljanna ɗin akwai wata irin inuwa mai duhu mai daɗi, ma'ana inuwa ce lub-lub da Allah ya tare da a ƙarƙashin wa'annan itatuwan.
مدهامتان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kaziban. Da wace ni'imomin Ubangijinku ne da ike gaya muku ke ƙaryatawa? Shi sa Allah subhanahu ta'ala ya ce a ran alkiyama wannan sura ita Allah zai karanta. Wannan surar dama ne muku bayananta. Wannan sura ita Allah zai karanta a cikin me? A cikin aljanna. Annabi Dawuda ya karanta tabarakallazi biyadihi mulk. Annabi Muhammadu ya karanta taha ma anzalna alaikal qur'an tashqa. Shi kuma Allah ya ce shi kuma Jibril ishela annabawa da mala'iku da masu karatun Qur'ani, Allah zai ce zai fito ya karanta Ar-Rahman allamal Qur'an. Wanda duk iƙaryata Allah ko iƙaryata nema Allah ko tashin alƙiyama ko hisabi ko aljanna ko wuta, to zai ji Allah yana karantowa ɗaya bayan ɗaya, kuma ga ni'imar da ya faɗa gata. Kai da aka kashe kai gashi an tashe ka, kuma ka ce ba za a tashi ba. To wannan hikimar gwaninta Allah kenan. Allah ka sa mu dace. Na'am.
فيهما عينان نضاختان.
A cikin aljannar akwai idanuwar ruwa, Allah ya ce masu kwarara ba sa yankewa. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace ni'imomin Ubangijinku ne i ba ku labari kuma kuke karyatawa? Na'am.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Ma fihi ma a cikin aljanna da fakihatun akwai 'ya'yan itatuwa marasa adadi, wa nakalun da dabino iri-iri kala-kala, wannan ba shi da ƙwallo, ba shi da fata, ba shi da ɓawo. Allah ci wa ruman, akwai ruman wanda Allah idasa shi da kansa a cikin aljanna. Duk waɗannan abubuwan Allah ne ya ƙera masu kai ɗan aljanna dan kai yayi. Allah kai mana rahama. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryata bayan ya ba ku labari, ya ba ku labari, ya sake ba ku labari? Misali, dukkan kafiran da suka gabata, Allah baya barin su haka sai ya tura musu mai wa'azi, ya yi wa'azin, sun daki mai wa'azin, sun gaya ma bakan magana, kuma in sun faɗa Allah ya ce da mai wa'azin yi haƙuri, ni ma da na ƙirƙire su haƙuri nake, sun gaya magana, sun gaya ma magana, amma da ɗabibiyarsu. A wannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ai annabi ne, yana daga cikin ulul azami minar rusuli. In ka cire Annabi Muhammadu, duk halitta kaf ba sama da Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Amma ga da aka haɗa shi da wancan kafirin na Mazun min Kan'ana, yema wa'azi, yema wa'azi, sai ya ce da Ibrahim, me ka san su annabawa sun yarda da cewar wannan abun da Allah ya yafi ƙarfin kowa, shine da Allah ya ƙirƙiro mutuwa ya ce zan kashe ka. Da nan Allah ya fi ƙarfin kowa, ko mala'ika ne ko annabi ne kai, ko kafiri ne kai, mai biyayya ko mara biyayya, to Allah ya gama da kai. Ya ce na ƙirƙiro mutuwa, ni na ƙirƙiro ta babu ita, na ce zan kashe ka da ita. Sai dai in ta zo ɗaukar taka inda dabarun da ka san za ka yi, to kai mata dabarun. In ko ba dabara, to wancan da ya ƙirƙiro mutuwan nan ka sallama masa.
Annabi Ibrahim izo ya sami Namarud bin Kan'ana, ya ja hankalinsa ija, sai ce wai kai me ya takama Allah ka ne? Sai ce Ubangiji na ina kashewa ina rayawa, ka san haka annaba suke cewa, kuma yana da aljanna ina da wuta. Ice bayan nan fa su kenan, ce to ai inna Allaha yuhyi wa yumitu, sai ce ana uhuyi wa umitu. Kan ji magana kafirin fa da ce Allah ina raya yana kashewa, Qur'ani ce sai kafirin shi ma ce ana uhuyi wa umitu, an ni ma ina kashewa in raya. Kaga ina ja abin da Allah yayi shi ma ya ce zai yi. Sai Annabi Ibrahim ce kana kashewa kake raya? Ice eh. To ice to inna Allah ya tabi shamsi min al mashariqi fa ati biha min al magharibi. To Allah na yana tsiro da rana ta gabas, kai ka mana taka ta yamma. Fa buhital ladhi kafar. Kafirin ya ɗimoce, igigice, ica kuma jiki. Annabi Ibrahim ce a'a, hujja fa nake ba kake ba ni, me na riƙe diga, ai ba sai ka riƙe ni ba. Sai ce to ai da abun da ka faɗa ne na ga kana nema ka tsallake iyaka. Yace a'a, abun da na faɗa haka ne, ai shi tasa ta nan ike zuwa, kai ka zo taka ta nan, ai ba faɗa ba ne. Sai ce zo nan, riƙo hannun Annabi Ibrahim suka je bakin kurkukunsa. Sai ce a fito da 'yan kurkuku guda biyu. Yace kai me na ce zan ma? Yace sarki ka ce za a ɗaure ni amma za ka sake ni. Sai ce to na fasa in sake ka. A gaban Annabi Ibrahim ya shaƙe wannan ɗan kurkuku, yana ta tsuma in murɗa kansa ijefar. Ba shi ne kashe, gashi na kashe,